بسم الله الرحمن الرحيم.
To shi yasa ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ban gaya muku ba cewa ina sane da gaibi, abin da yake ɓoye a sammai da abin da yake ɓoye a ƙasa. Ubangiji ta'ala shine iliminsa wanda ya kewaye komai da kowa, yake da ihata da shumuliya. Ilimin Ubangiji ta'ala ya kewaye komai, saɓanin dukkan wani mahaluki ba Allah ba. Saboda haka hatta su kansu mala'iku ba su san komai da komai ba sai abin da Allah ta'ala ya sanar da su. Abin da Allah ta'ala bai so su san shi ba, to ba za su san shi ba. To abin da Allah ta'ala ya ɓoye ya bar wa kansa saninsa ta yadda babu wanda zai san shi sai ya sanar da shi, to wannan shi ake cewa gaibi. Ma ghaba anil makhluq, ma ghaba anil bashar, ko ka ce ma ghaba anil makhluqati kulliha. Abinda duk Allah ta'ala bai bankaɗa shi ba, bai bayyana shi ba, bai fito da shi ba, ya bar shi a cikin iliminsa, to wannan shine gaibi. Wannan shine abinda malamai suke cewa al-ghaibul mutlaq, wato cikakken gaibi, wato ba gaibi nisbi ba. Akwai al-ghaibun nisbi, akwai al-ghaibun nisbi, gaibi wanda yake gaibi a gurin wani ba a gurin kowa ba, ba a gurin wani ba. A yanzu a nan haɗuwar mu a nan akwai abin da ka sani ni ban san shi ba, akwai abin da na sani baka san shi ba, akwai abin da wasu suka sani mu duka ba mu san shi ba. To wannan gaibi ne a gunka kai da baka san shi ba, amma ba gaibi ne cikakke ba tunda akwai wani irinka ya san shi. To wannan ba a kiran shi gaibi mutlaq, ba kuma kansa ne ake tattaunawa yayin da ake maganar gaibin Allah ba. Yayin da ake cewa Allah ta'ala shi kadai ya san gaibi, ana magana akan al-ghaibul mutlaq wanda ya tabbatar da cewa mala'iku ba su san shi ba, annabawa da ba su san shi ba, kai duk wani mahaluki a sama yake ko a doron ƙasa yake babu wanda ya san shi. Wannan shi ake magana a kansa, shine wanda Allah ta'ala ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Qul, kace la ya'lamu man fis samawati, man fis samawati kaga duk mala'iku da Allah ta'ala ya halicce su wanda ba wanda ya san adadin su sai shi, dukkanin su sun shiga cikin man fis samawati. Allah ce dukkan su da kuma man fil ardi, da duk wanda yake ƙasa. Saboda haka nan kowa da kowa ya shiga. Dukkan wata halitta da Allah ta'ala ya yi an yi amfani da man, ba a ce ma ba, saboda idan har wanda Allah ta'ala ya bashi guzurin hankali bai sani ba, kaga min babu aula ghairul aqili. Idan al'aqilu shi kansa Allah ya kore masa ilimin gaibi din gaba ɗaya, to kaga ghairul aqili min babu aula, domin Allah ta'ala ya fifita al'aqilu akan wanda yake ghairul aqili. To Allah ce ka ce musu babu wanda yake sammai da waɗanda suke ƙasa duka babu wanda ya san gaibi, sai ya ce illallah, sai Allah. Faqul innamal ghaibu lillah. Allah ce ka ce innamal ghaibu, innama adatul hasri ce kamar yadda masu luga suka sani, idan ta shiga cikin mubtada tana nuna takaita hukuncin da wannan mubtada ya kunsa a cikin mubtada din shi kadai, wato khabar ɗinsa a cikin mubtada. Ka ce innamar rajulu zaidun, wato kamar kana cewa babu wani mutum sai zaidu. Haka qul, ka ce innamal ghaibu lillah, kadai gaibi na Allah ne. Saboda haka wannan shine gaibi al-mutlaq da Allah ta'ala ya kore saninsa daga dukkan kowa. Shi yasa a nan Ubangiji ta'ala ya yi wa kansa jinjina a gaban mala'iku yayin da yake tabbatar musu da cewa shine yake da kewayayyen ilimi zagayayye da ya kewaye komai. Inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne nake sane da gaibin samai da ƙasai. Annabawa ba su sani ba, shi yasa Allah ta'ala a cikin Alkur'ani ya nuna mana cewa annabawa ba su san gaibu ba. Annabi Nuhu lokacin da yake tattaunawa da mutanensa ce wala aqulu lakum inni khaza'inullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak wala aqulu lakum inni khaza'inullah. Bazan ce muku taskokin Allah na hannuna ba, taskokin Ubangiji na kyautarsa da rahamarsa da baiwarsa da ni'imarsa bazan ce a hannuna suke ba, bare in ba ku abin da kuke buƙata. Wala a'lamu al-ghaiba, kuma ni ban san gaibu ba, kuma ban ce muku ne mala'ika ba ne, zan haka zan iya abin da ba za ku iya yi ba.
Haka nan Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo cikin Suratul An'am: qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaib wa la aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilai. Kace ni bazan ce da ku taskokin Allah suna hannuna ba, kuma bazan gaya muku cewa na san gaibu ba, haka nan bazan ce muku ne mala'ika ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilai, kadai ba wani abu nake bi ba ko nake bibiya nake faɗa muku nake aiki da shi sai abin da aka yi min wahayi. Saboda haka abin da aka yi min wahayi, duk abin da ku ji na faɗa na kira ku zuwa gare shi, to wahayi ne Ubangiji ta'ala ya yi min, ba wani abu ne na gaibi da na sani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kansa baya da awar sanin gaibi ko bai yarda a jingina masa sanin gaibi na Ubangiji ba. Al-ghaibul mutlaq abu ne da Allah ta'ala, kamar yadda nassin Alqur'ani zahiri ya bayyana, yadda nassin zahirin Alqur'ani ya bayyana, haka Allah ta'ala ya nuna cewa gaibi, sifar gaibi ta ce. Amma abin da wasu suke ƙoƙarin su ce ko su yi wa waɗannan nasussuka na Alqur'ani karan tsaye, tunda wannan ba magana ce ta wane da wane ba, ba magana ce ta wani malami ba, bare ka ce wannan malamin kuskure yayi da ya ce Allah ta'ala shi kaɗan ya san gaibi. Allah shi ya faɗi haka, kuma ba wani malami ba ne ya fito ya ce annabawa ba su san gaibi ba. Alƙur'ani ne ya nassa: qul la amliku lakum naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su in ala inna nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ka ce, ka shelanta, ka yi cara a cikin su, ka faɗa musu, la amliku lakum naf'an wala darra, badan ban mallakan muku wato amfani ko cutarwa ba. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san gaibu, da a ce wannan lau kowa ya sani a larabci, inda mutum ba bahago ba ne a larabci ya san cewa lau tana da harful ibtina ne lil imtina, harfu imtina'in limtina. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair, da na san gaibi to da na yawaita alkhairi, ma'ana da ba wani abin da yake alkhairi da zai kubuce min. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je gurin da za a cutar da shi ko a cutar da wani sahabinsa ba, da sai ta kakkaucewa duk abin da ya san cewa gaibi ne, a ciki akwai abin da zai cutar da shi ko cutar da sahabbansa. To amma da yake bai san wannan ba, wani lokaci wani abu na cutarwa yana samun sa. Law kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su, da wani mummuna abu zai same ni ba, tunda na san gaibi, ta yaya za a yi a kawo min wani karfata ta Yahudiya ta saka dafi ta bani in ci? Idan mutum ya san da dafi kuma ya ci, a'a, ba zai yiwu ba. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya kashe kansa da kansa, kamar yadda Allah ta'ala ya hana, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Saboda haka sai daga baya yake tambaye su, bayan ya ci yake tambaye su, anya ba abin nan. Akwai ruwaya da take cewa naman ya gaya masa, amma ruwaya ce mai rauni. Saboda haka walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su, da wani abu mara daɗi bai shafe ni ba. Da lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙazafi, ba zai zauna wata guda yana cikin tashin ɓacin rai ba. Da Hassan gaibi sai ce ƙarya kuke, gashi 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 abin da duk ya faru. To amma da Allah bai so sanar da shi ba, sai da ya zauna wata guda cikin damuwa da baƙin ciki, yana ta kiran sahabbansa, yana ta shawara da su, ya gana da wasu ɗaiɗaiku, ya shiga masallaci, ya tara jama'a, ya magana da su akan wannan lamari, har sai lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ayoyin da suka kuɓutar da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sannan shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu gashi abin da Allah ta'ala ya saukar na wanke Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha daga kagen da makiya suka yi mata. Saboda haka wannan gaibi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kore wa kansa, ya kore wa kansa. Shi yasa Nana Aisha take cewa man haddathaka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'lamu al-ghaiba faqad a'zama al-firyata 'ala Allah. Wanda duk ya baka labari ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, to wannan ya ainihin yi babbar ƙarya ya jingina wa Allah. To saboda wannan ba maganar wani malami bace ko wata ƙungiya ko wasu jama'a da za a ce bara a zo a yi musu raddi. Magana ce ta Allah da manzansa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka in ka zo kana rigima akan wannan, to da wa kake kenan? Da Allah kake da ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, da shi ko kuwa a'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kake, ko kuwa a'a da waɗannan bayan Allah na ƙwarai Wanda suka tabbatar da wannan makula kake. Saboda haka ba magana bace da har za a ce wani yana jayayya a kanta. Dangane da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin abubuwan da za su wakana wanda ba su wakana ba, wannan yana cikin mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma yana daga cikin abin da aka yi masa wahayi. Yana daga cikin abin da aka yi masa wahayi, shi yasa ce in attabi'u illa ma yuha ilai, ba na bibiyar wani abu sai abin da aka yi min wahayi. Abin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi ya kuma ba wa al'ummar sa labari da shi, to yanda ya fita daga cikin mutlaqin gaibi na Ubangiji, ya fita. Yanzu kai ma ka sani ai, zai mu ce ka san gaibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, shi kuma ya sanar da sahabbansa, sahabbansa sun sanar da almajiransu, har aka zo yau malamai suke sanarwa da ɗalibansu, ɗalibai suke sanarwa da 'yan uwansu. Wannan baya nuna kenan dukkan waɗannan sun yi tarayya a sanin gaibi. Abin nan ai bai faru ba, amma gashi muna ba da labarin ashratus sa'a, duk ba su faru ba, ko sun faru? Ba wanda ya faru. Sanin labarin da muka yi wannan baya nuna cewa mun san gaibi, saboda yanzu ya fita daga gaibin Allah, ya zama abu ne wanda yake mushahad, ya shiga cikin alamu shahada, alamul ghaib wa shahada, wanda ya shigo cikin alamu shahada tunda wani abu ne da dukkan mu mun shaida akwai shi. To shi yasa Allah ta'ala yayi wa mala'iku ikrari, wai ita lasfika na ba ta gyaru ba, yayi wa mala'iku ikrari da cewa, takriri da cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, hakika lalle ni nake sane da gaibin sammai da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma ni ne nake sane da abin da kuke boyewa, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke ku kasance kuna bayyanawa.